Watan azumi ni ka biya, nawa ne ni an kawa, ni ka biya, in ji Allah. Ya ce mutum ya bar abinci ne, ya bar abin sha ne, ya bar shawa ta yi. Watan an san ka bar su kana son su. Ba wai ka ƙoshi ba ne ya ce ka ƙoshi ba sai ka ci, a'a, yunwa kana jin ta, ita ma wani nau'i ne na ibada, ka tsaya da yunwa saboda Allah. Haka manyan ibadun da ake cikin Ramadana shine na farko azumi. Na biyu cikin ibadar da akwai, akwai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya kira mu Ramadana tun ran farko har ran ƙarshe aka tashi da kai ana yi, in kai ɗaya ka yi ka dinga yi, in wata ran ka yi cikin jam'i, wata ran ka yi kai ɗaya, ya zan kowane dare na azumi ka yi sallah, to za a gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Babbar garaɓasa, duk zunuban da ka yi ta yi, ka kalli wannan, ka dibi wannan, ka yi magana da bakinka wannan, Allah zai sa a gafarta ma. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ganin wannan wata na Ramadana, watan alkhairi, watan albarka, watan da Allah ya zaɓa cikin sauran watanni ya saukar da Alƙur'ani a ciki, watan da Allah ya zaɓa ya wajabta a yi azumin shi. Falala akwai ƙwarai da gaske ga mutum ya riski watan Ramadana. Hadisi ya tabbata cewa Talha bin Ubaidillah, ɗaya daga cikin asharatu mubashsharuna bil janna, ya yi wasu baƙi guda biyu da suka zama inda suke a Madina. Ɗaya daga cikinsu ya da ƙoƙarin ibada, ɗayan kuma an ɗara shi ƙoƙarin ibada. Wanda adda ƙoƙarin ibada ya je ya yi jihadi fi sabilillahi, ya yi shahada, ya rasu, ya samu shahada. Ita ce mafi girman mutuwar da ɗan adam zai samu. Shi kuma wanda aka ɗara ibada sai ya kasance ya yi mutuwa irin mutuwa ta al'ada wadda aka saba yi, ba ta shahada ba. Sai Talha bin Ubaidillah ya kwanta cikin bacci, sai mafarkin su su biyu. Sai aka zo bakin ƙofar aljanna, ga su su uku, ga bakin shi guda biyu, ga shi. Sai aka ce ina wanda ya rasu daga baya cikinsu? Wato shi ne wanda bai da ƙoƙarin ibada, wanda aka ɗara ƙoƙarin ibada, sannan kuma wanda ya mutu ba mutuwar shahada ba. Sai aka ce ya shiga aljanna daga farko. Sannan aka zo aka kira wancan mai ƙoƙarin ibada wanda kuma ya yi mutuwar shahada, aka ce ya shiga daga baya. Aka dawo aka ce ma Talha bin Ubaidillah, kai lokacin ka bai yi ba. Wato mafalki ne kai, kai lokacin ka bai yi ba, baka rasu ba. Sai ya falka. Da ya falka sai ya dinga ba mutane labari cewa ga mafalkin da ne fa, mutanen nan biyu da suka zauna gidana, wanda ya fi ibada kuma ya yi shahada shi ya shiga aljanna daga baya, wancan shi kuma ya shiga aljanna daga farko. Sai mutane suka yi ta mamaki, sai labari ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mimma ta'jabuna, me ya ba ku mamaki halan a wannan labarin? Suka ce ya Rasulullah, wannan shi ke da ƙoƙarin ibada kuma ya yi mutuwar shahada, amma ya shiga aljanna bayan wancan wanda ya ɗara shi. Sai ya ce bai rayu baya ne ba, ya yi sallah kaza da kaza da kaza baya ne? Suka ce eh. Bai yi azumin Ramadana baya ne ba? Wato wancan ya yi shahada, wannan ya rayu har ya yi azumin Ramadana sannan ya rasu. Suka ce haka ne ya Rasulullah. Ya ce abin da tsakanin su ya kai abin da tsakanin sama da ƙasa na falala. Watan Ramadana wancan ya isko ka, wannan ya isko ka, abin da kake samu na falala ga wanda ya rasu bai kai wannan lokacin ba yawa gare shi. Haka mu gode ma Allah, mu wa juna san barka cewa Allah ya kawo mu wannan wata da ake kankarar zunubai. Wa Ramadanu ila Ramadana kaffaratu lima bainahuma. Tsakanin wani Ramadana zuwa wani Ramadana ana kankare zunubai da tsakanin su. Wannan wata ne na ibada wanda a magabata har zuwa yanzu ma'abuta ilmi suna aje komai su koma ibada. Kafin da makarantu duk ana rufewa, har zuwa yanzu in Ramadana ya yi sai a koma littafin Allah kawai ake karatu, tafsiri kawai ake, ibada kawai ake. A Ramadana har zuwa yanzu, don ka tabbata ka shiga ciki, ka san cikin masu rabo, in an ka tashi sallar asuba masallatai cika suke yi har ga titi, wanda ba su saba cika ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadana ya zo ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, ana ɗaure shaiɗanu. Don haka in ka ga a Ramadana ma kana da kasalar bautar Allah, to ka zargi kanka, lalle kanka da kanka akwai matsala gare shi. Ramadana wata ne da aka sani na ibada, don shi magabata suka duƙufa wajen karatun Alƙur'ani. Har zuwa yanzu jama'a suna duƙufa wajen karatun Alƙur'ani. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yadda yake duƙufa ga Ƙur'ani a cikin Ramadana ya fi yadda yake yi wajen Ramadana. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kyauta Ajwadun nas shine kiya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Annabi sallallahu alaihi shine mafi kyauta, mafi baiwa. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, lokacin da baiwa ta tafi karuwa, kyauta ta tafi karuwa cikin Ramadana, hina yalqahu Jibrilu fa yudarisahu alquran, lokacin da mala'ika Jibril ke haɗuwa da shi, sai ya yi mudarasa Qur'ani, sai su karanta Qur'ani. Mala'ika Jibril sau biyu yake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ramadana, su tattauna Qur'ani, su karanta Qur'ani, ya gaya mai cewa wannan ayar ta koma sura kaza, wannan sura ta koma bayan sura kaza, wannan ayar wacce ayar ta shafe ta. To lokacin Annabi sallallahu yana da kyauta fiye da wanda yake yi a baya. Shi Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin kyautar shi ta fi a sako iska wanda aka sako. Iska in ya so yana samun na tsaye da na zaune da mai rai da mara rai da living thing da non living thing. Iska ya bugo bai rabe kowa, bai cewa wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne, wannan mutumin kirki ne, wannan ba mutumin kirki ba ne, wannan yana da rai, ai wannan ya mutu bai buƙatar iska. Yanzu kai in kana kyauta, in ka zo ka ce a ban ba dutse, dan adam ne ka ba, a ban ba kaza, wannan dabba ce. In kana kyauta zaka ce a ban ba dutse. To amma shi iska saboda kyauta ta in ya bugo, da mai rai da marar rai da mutum da dabba da babba da ƙarami da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, duk ba yake. To a haka Abdullahi bin Abbas ya siffanta kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ramadana. Zaka mu kasance cikin Ramadana mun kula da manya-manyan ibadodi kamar haka. Ibada ta farko mafi girma ita ce shi azumin. Akwai mutanen da sun daɗe ba su yi azumi ba, kila tun wancan azumin zuwa wannan azumin bai yi azumi ba. Zaka da 12 ta yi ya ji zafi sai ya ce ashe ulcer garan baka da ulcer. Wannan zafin da ake ji da wannan yunwar da ake ji, ita don ta an ka wajabta azumi. Don me bambancin ka da wanda bai yi ba fa? Amma don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajali. Watan azumi ni ka biya, naule ni an kawa ni ka biya, in ji Allah. Ya ce mutum ya ba abinci ne, ya ba abin sha ne, ya bar shawa ta yi. Watan an san ka bar su kana son su, ba wai ka ƙoshi ba ne. Ya ce ka ƙoshi ba sai ka ci, a'a, yunwa kana jin ta ita ma wani nau'i ne na ibada, ka tsaya da yunwa saboda Allah. Haka manyan ibadun da ake cikin Ramadana shine na farko azumi. Kakka yadda kowane azumi baka yi azumi ba. Kuma wannan watan shi ɗaya aka so a azumta duka. Da ka yi watan ka azumin watan da aka kafin shi ko bayan shi, Allah baya so. Wannan watan ne Allah ya ce a azumta. Na ɗaya kenan. Na biyu cikin ibadar da aka akwai sallah. Annabi sai ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya kira mu Ramadana tun ran farko har ran ƙarshe aka tashi da kai ana yi, in kai ɗaya kai ka dinga yi, in wata ran kai cikin jam'i, wata ran kai kai ɗaya, ya zan kowane dare na azumi ka yi sallah, to za a gafarta ma abin da ya gabata na zunubanka. Babbar garaɓasa, duk zunuban da ka yi ta yi, ka kalli wannan, ka dibi wannan, ka yi magana da bakinka wannan, Allah zai sa a gafarta masu. Kaga ai babbar falala ce. Cikin ibadun da aka akwai karatun Qur'ani, kamar da muka faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata dukkan sukan keɓe Qur'ani, sukan keɓe Ramadana domin karatun Qur'ani. Don haka in ma baka taɓa karantawa ba, da karanta. Idan kowace sallar farilla cikin azumi za ka karanta feji biyu, feji biyu, salloli guda biyar ɗai kafin liman ya zo, ka riga bayan an kira sallah karanta feji biyu ɗai, bayan ta karanta feji biyu, to za ka sauke Alƙur'ani duka cikin azumi in yayi kwana 30. Saboda me? Saboda feji 10 su ne hizifi ɗaya, feji 20 su ne juzu'i ɗaya, Ƙur'ani juzu'i 30 ne. To kaga kai za ka samu kullum karanta feji 20, wanda shine fefa 10, juzu'i ɗaya. Kaga ka sauke Alƙur'ani zassauƙi, feji biyu kawai kake karantawa kafin liman ya zo. In liman ya zo aka gama sallame sallah, karanta feji biyu. Kakka bari mutane su kwashi babban rabo cikin Ramadana na Alƙur'ani babu ka. Cikin abin da aka yi na babbar ibada shine sadaka. Ka taimaka ma wani, ka ba wani, ka ba wani. Gwamnatoci na suna ciyar da mutane cikin Ramadana ne. Manyan masu kuɗi suna ciyar da mutane cikin Ramadana. Kowa cikin Ramadana sun kai ya ƙara yayi wani abu, kai ma ka samu ko kaɗan ne, ya kasance akwai inda kake ba, akwai inda ka ɗauki nauyinsu, sai alheri ya haɗe gaba ɗaya. In baka da komai da kake iya ba kowa, tana da ƙarfin nema, in ka ga inda ake rabo fi sabilillahi, to ka bari masu rauni su shiga su ɗauka, shi ma ka yi sadaka da ƙarfin jikinka. A yi ta addu'a, kakka manta ka yi ma kanka addu'a, ka yi ma iyayenka addu'a, ka yi ma 'ya'yanka addu'a, ka yi ma iyalanka addu'a, ka yi ma waɗanda kake so addu'a, ka yi ma ƙasarka addu'a cewa Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya ba mu tsaro, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ga yanzu ana fuskantar zaɓe. Yanzu shi ya kamata ya dage wajen addu'a, Allah ya sa ƙasarmu ta samu shugabanni na gari. Ka yi ta addu'a. Waɗanda annan sama, Allah ka ba su ikon kyautatawa da yin adalci, sai kasance ka samu ladan mutane da yawa.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada mana ƙarshen wannan azumin lafiya, ya ba mu ladar da a ciki, ya gwada mana wasu shekaru da za su zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
DW Hausa, Hausa, Hausa.